A mun ba kanmu kunya. Nan na kirawo ku na ce ku zo mu tattauna akan maganan nan, sai gashi da kanmu mun ba wa kanmu kunya da kanmu.
Duk babu wanda ba a gaya ba, mutane ne masu taurin kai, amma za su haɗu da fushin hukuma.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Mu dai ka ga limaminmu Baba Ari, tun da kai sanarwar nan ya je ya riƙe wuta saƙo da lungu, kowa sai da ya bi.
Ilimin nan kyauta ne, sai gashi wai a cikin garin nan an samu wa'insu mutane sun botsare wannan dokatawa. To jami'in aka yi haka.
Ai na umarci Baba Ari daman ya tabbatar da ko'ina ya sanar. In Allah ya yarda wannan.
Baka da ina gajiya, lafiya laujaro, ya gari, in ce ko lafiya dai.
Allah ya taimake ka. Koke na kawo.
Ya aka yi?
Na mahaifinmu.
Shi jume kenan. Eh.
Mun same shi game da muna son mu fara karatu, shi kuma ya nuna mana shi baya so, saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba. To kuma mun ji da cewa ilimin ma an maida shi kyauta ne.
Kyauta ne.
To kuma mun sake mashi magana, amma dai ya ƙara cewa shi ba zai biya ba, ba zai kai mu makarantar nan ba.
Kadiran wa maridan wa alaman wa hayya. Ina liman?
Allah ya
Ka duba yaro ya fi ubansa hankali. Saboda girman Allah, ina kake? Ku nawa ne za ku shiga makarantar?
Mu biyu ne da ni da ƙanwata.
To abin da za a yi goban Allah ya kai mu da safe, ku zo nan kai da ita. Kar ku nan wace nan za ka zo. Ka ji na ga maku.
Malam Mudi, abu ya yi daɗi. Ka ga yanzu babu ruwa na yara su tafi makaranta, kuma ina zaune abina na fito nema.
Bandaru.
Na'am.
Ai alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Wannan gwamnati Allah ya taimaka mata.
Amin.
Yadda ta taimake mu Allah ya taimake ta ita ma.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Kaga yanzu ai Talatu ba ita ba tallan ruwa. Kullum tana makaranta.
Hai Madaru.
Na'am, Bandara aka ce.
Hai daro ga Allah, hai don ɗaya ke aiko.
To eh.
Ai saboda Allah saboda Annabi yanzu mu dai ba za mu yi ba. Har yaron babban ta tafi kiwon shanun kurum.
Duka su biyu.
Kuma guda ɗaya kan hai ta tafi talamfuranta da nono. Kurum shikenan kawai. Hai makaranta mai na ne za ku yi mu makaranta. Ai mai mudi tana jin kito.
Ba za ka sayi littafi ba, gwamnati ce za ta baka. Ba za ka ba wa yaro abinci ba, gwamnati ce za ta ba shi. Rigar da yaro zai sa ya tafi makaranta ba za ka siya ba, gwamnati ce za ta siya ta ba shi. Sannan kuma ilimin nan da ka ji ana cewa ilimi, to a haka ne ake samun ilimi wanda za a zo babu kidnapping, irin a sace mutum ɗin nan sai an biya kuɗi. Ba daidai ba ne.
Mu ba ma yi.
Kuma ilimi zai nuna ma ba daidai ba ne. Ilimi ba shi ne zai sa ba za ka ɗauki bindiga ka harbe ɗan uwanka ba. Sannan kuma da ilimi
Muna jin kitukun.
Yawa ake zuwa a samo ilimin da saniya in tana haihuwa 'ya'ya biyu, akwai allurar da ilimi zai samo in an mata sai ta haifi 'ya'ya 4 ko 10.
Ƙwarai kuwa.
Sannan idan nono ana tatsar ƙwarya 3, to da ilimi ake samo yadda za a yi wa saniya allura sai a ɗebi ƙwarya 10.
Gaskiya. Ƙwarai.
Har idan an yi hai karatu?
Sosai kuwa.
Ai Talatu ba ita ba tallar ruwa. Kullum tana makaranta.
Hai to Mandaro.
Na'am.
Mun ji zancen ki ko? To kuma kiyowa zai ke mu.
Kaga dan Fulani duk wannan ai babu damuwa. Ai makarantar da akwai ta safe da akwai ta yamma. Idan ta yamma ce, idan yaronka ya tafi kiwo, to da rana sai ya dawo sai ya tafi makaranta. In biyu ne, in ɗaya ya yi makaranta, in ya dawo da safe sai ya je ya samu wani ɗan uwansa sai ya karɓi kiwon. Shi kuma wannan sai ya shirya ya dawo ya tafi makarantar yamma.
Tun da kusa mu za ta aihu ko? Shikenan sai mu je mu yi gamaɗa. A kin gane? A idan muka yi gamaɗa da safe ko? Idan a kin da yamma ko? In an yi sallah ko? To shikenan sai ta zo ta karɓe mu. In kuma sai da yamma ne ko? Shikenan sai mu je mu riƙe kyanu, ita kuma ta tafi.
To haka ake.
To tun da haka ne ko?